Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku Abubakar ya ce hukuncin kotun ɗaukaka kara bai soke zaɓen fidda gwani na ADC domin zaɓen 2027 ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya buƙaci membobin jam'iyyar ADC da miliyoyin 'yan Najeriya masu fatan ganin sauyin dimokuraɗiyya na gaskiya su kwantar da hankalinsu tare da ci gaba da kasancewa masu jajircewa. Atiku ya ce saɓanin bayanan da ake yaɗawa a wasu ɓangarorin, kotunan ɗaukaka kara bata soke zaɓen fidda gwani da jam'iyyar ADC ta gudanar domin tsayar da 'yan takaranta a zaɓen 2027 ba. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da babban mataimakinsa kan hulɗar jama'a Frank Shaibu ya fitar a ranar Litinin 13 ga watan Yulin 2026, kamar yadda rahoton jaridar The Punch ta rawaito. Atiku ya bayyana cewa ƙoƙarin bayyana hukuncin kotun a matsayin ƙarshen tiketin takarar shugabanci na ƙasa na ADC wani ɓangare ne na ci gaba da yaɗa bayanai da ba su dace ba domin raunana 'yan adawa da kuma rikitar da 'yan Najeriya. Masu murnan wannan hukunci sun yi murna cikin taka-tsantsan, tuna cewa farfagandar siyasa ba za ta taɓa maye gurbin hukuncin kotu ba, in ji Atiku. Atiku ya ce hukuncin da ake magana a kai ya shafi yadda aka gudanar da zaɓen shugabannin jihohi a jihohi da kuma wa'adin kwamitin zartarwa na jihohi. A cewarsa, babu wani abu a cikin bayanan hukuncin da ke nuna cewa kotu ta soke zaɓen fidda gwani da ADC ta gudanar bisa tanadin kundin zaɓe. Ya ƙara da cewa akwai babban bambanci da doka tsakanin zaɓen shugabannin jam'iyya ta hanyar taruka cikin gida da kuma zaɓen fidda gwani na tsayar da ɗan takara. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce doka ta tanadi cewa kotu tana yanke hukunci ne kan batutuwa da aka gabatar mata. Ya ce ba ta ƙirƙiri sabbin takaddama ko yanke hukunci kan abubuwa da ba a gabatar mata ba, kamar yadda rahoton Daily Trust ta nuna. Atiku ya kuma yi zargi abokan hamayyarsa da fifita yadda fasarar hukuncin a kafafen sada zumunta maimakon karanta abin da kotu ta yanke. Atiku ya bayyana cewa suna mutunta ɓangaren shari'a kuma sun umarci tawagar lauyoyinsu da su ɗauka kara zuwa kotun koli domin samun hukunci na ƙarshe kan batutuwa da ke tasowa daga hukuncin kotun ɗaukaka kara. Da ɗan takarar shugaban ƙasa na ADC a zaɓen 2027 ya ce suna da cikakken yakini da tasiri a shari'ar Najeriya. A ƙarshe Atiku ya ce har zuwa zaɓen 2027 tana nan a buɗe kuma ba wata fargaba da za ta iya daƙile ƙudurin 'yan Najeriya na ganin an samu ƙasa mafi kyau. Manufarmu ba ta canja ba kuma da yardan Allah da kuma zaɓin 'yan Najeriya za mu cimma burinmu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.